Akwai waɗanda suke mana ai Wahabiyawa duk gaba ɗaya. Ƙarya ne, ƙarya ne. Iyayen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 'yan aljanna ne. Ba wanda ya isa ya kai iyayen Annabi wuta, ba wanda ya isa ya kai iyayen Annabi wuta. In kuma faɗin wannan kalmar jahilci ne, to shi ma Imamu Shinkiti shi ma yana daga cikin jahilan, domin yana daga cikin madogarar da muka dogara akwai maganarsa.
Ibnu Kathir.
Saboda haka ku ji tsoron Allah. Wanda ya abu shi yayi, wanda bai yi ba kada a yi mana kuɗin goro. Na zo na yi magana cewa kan na yi kuskure, wai ana ta cewa wai na janye, wai iyayen Annabi na wuta. Ƙarya ne. Kuskure na guda biyu ne, da zagin da ne na ce duk wanda ya ce iyayen Annabi na wuta ubansa ke wuta, to shine kuskure na, shine kuskura. Da kuma fassara wannan ayar wa walidin wa ma walada, shine kuskuren da ne. Amma ban taba har tashin kiyama ba wanda ya isa ya fahimtar da ni iyayen Manzon Allah na wuta, wallahi ba shi. Domin nassin Alqur'ani, abinda Allah ya ce da mu, wa ma kunna Idan ka ki imani da shi, to sai mu yi azaba.
imani da shi.
To Annabi Isa ya tafi, Annabi Muhammad wulida yatimal ab, ya an haife shi ba babansa ma ya rasu. Annabi Isa ya tafi, ba aiko annabi ba. Kai ka isa ka yanke masa hukunci?
Shekara 500 haddasa.
Shekara 570. Wa asha ba'da sadisa yatimul um, bayan shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu, ba a naɗa shi annabi ba. Ta yaya zaka zo ka kama mutane interfering akan abin da baka da hujja akan sa? Ba gabar da nake kai ba kenan, ina kan magana akan wa? Akan Harun. Idan